Wannan gaskiya ina ga akwai buƙatar a jawo hankali a kan shi matuƙa.
Wato na goyi bayan maganarka. Mun yi niyyar mu yi rubutu mu miƙa ma wanda abin ya shafa, kamar Jama'atu Nasril Islam, kamar Bureau for Islamic Affairs, da waɗannan wurare wanda in sun faɗa zai fi yaɗuwa ga al'umma. To muna so mu gama tattara dalilai da komai da komai, domin yau mun daɗe kusan awa 1 ina zanta da wani wanda aka ce shine kamar wakili na kwamitin masu yin harkan kalanda a garin nan, wanda dai ƙarshen zancenmu dole sai da muka ce dole mu fita filin da shi. Sun ce akwai tsauni da suke zuwa suke hawa. Duk da hakan na ce mu je mu hau mu duba mu gani, don a fita daga wai yanayin shakku cewa fitillu sun hana da sauransu. Na ce mu je mu gani a tabbata da shaidu da komai, a ɗauka cewa ga shi kalanda ta ce kaza, kuma ga alfijir ɗin an gani. Don ya ce shi ya yi imani kalanda ba ta kuskure, shi aka yi ce. Kuma shi ne aka ce wakilin wannan masu kula da kalandan a nan garin. Don haka mun daɗe muna zance da shi har muka sa cewa lallai za mu tafi, duk da ba mu tsayar da rana ba, amma ya gaya mana za mu, ya bani kujera uku da ni da mutum biyu, za mu shiga cikin motarsu da suke tafiya, sukan je daji su duba. Na ce to za mu je mu duba. Tare da a shar'ance an hana mu kallafa ma kai wai sai mun shiga surƙuƙi surƙuƙi daji kafin a gani. Abu ne wanda yake ibada na kullun sai ka yi, to Allah bai kallafa ma rai wahala. A inda kake tsaye za ka kalli bangon gabas inda ƙarshen ta yake haɗuwa da sama, a nan wurin za ka gan shi. A hadisi Annabi sallama ya ce wannan da ke fitowa bayan duwatsu, wato kana kallon duwatsu, daga bayan dutse zai ɗago. Don haka abu ne da ba kamata a wahalar da kai ba, amma saboda ni na nemi ya zo inda ni nake dubawa mu duba tare a lokacin, ya ƙi yadda, sai ni na yadda da nashin saboda a fita daga wannan shubuhan. To ina so duka in mun kammala, tunda ko da ma an je ga Jama'atu ko sauransu za su neme su cikin wannan kwamiti. To gara kafin mu yi rubutun mu aika duk mu je mu gani din da su, mu gama mu tabbatar cewa eh, wannan ya fito ko bai fito ba a wannan lokacin, da shaidun wane da wane. Sannan duka ya zamo cikin rubutun da za mu rubuta, don kara ƙara ɓata lokaci a ce to yanzu ku koma wannan kwamiti dai masu kalanda, ku je ku ƙara haɗuwa da su ku tattauna. To shine abin da ni nawa tunanin nake ganin. Rubutu na gefen shari'a na kammala, yanzu ina son na gefen taurari ne. Wannan kuma ba fanni ne da aka bautar da mu Allah da ilimin taurari ba, sai dai abin da Annabi sallallahu da hadisai da littafan fiqh suka siffanta mana alfijiri, to da shi za mu yi aiki. Amma a ce wai a Hausa ai ta leƙe ko ba a gani ba a ce wai wannan alama ce na cewa zai fito, wannan ba zai zamo dalili ba. Amma alhamdulillah rubutun yana da fa'ida kuma yana sa ran za a yi insha Allah. Wa barakallahu fikum. Na malam.
Akramakallah, har yanzu da ƙarin bayani akan maganar azumin ganin watan azumin Ramadan.
Na.
Masu kimiyya a yanzu haka magana da ake yi, ni na yi karanta a cikin karance-karance shi suke yi.
Na.
Shekarar da za ta zo sun faɗi lokacin za a yi azumin ta. Da ranar za a ɗauki wata.
Haka.
A yanzu magana da nake maka, sun ma faɗi cewa by the year 2030 za mu yi azumi sau biyu a shekara. A yanzu haka ni ina da rubuce-rubucen da suka yi da nake karanta. Suka ce by the year 2030 sau biyu ma za a yi azumi a shekara. Wai za a yi azumi Disamba, za a yi shi January. A yanzu haka a cikin bayani, a cikin karatun ba da nake a ciki.
Na fahimta.
Kuma a yanzu haka mutane har sun ɗora ma kansu wannan imanin cewa ai wanda Allah kai wannan lokaci sau biyu za su yi azumi a shekara.
Wannan ilimin taurari ne. Da shi ne duka suke lissafa wannan su ce kaza. To dogaro da shi shine abin da shari'a bata ba mu dama ba. In an san shi don wasu fawa'id daban, amma a dogara a ce da shi za yi aiki. Kyakkyawan misali shine, kaga shari'a ta ce idan da mutum za a same shi alsauƙe ya yi zina, za a sami shaidu huɗu na mutum ɗan adam. Dukkanin kowane ɗaya ya faɗa cewa ya gan shi kuma ga inda ya yi, ga siffan yadda ya yi zinan. Kada a samu karo a tsakanin hudun. Wannan shari'a tana da ta cewa ana. Amma yanzu da zamani ya zo, sai aka ce akwai Gwaji da za a yi ma a ce kaddara an samu jariri, za a gwada jinin shi, a gwada jinin uban da ake zargi. Idan shi ne, za a tabbatar shi ne uban wannan yaro. Wani alƙalin musulunci ne zai yi aiki da wannan sakamakon ya aje wancan doka da Allah ya ce na shaidu huɗu? Kaga ba zai yi ba. Dole an ce shaidu huɗu, musulunci yana da ra'ayin shi, shi shaidu huɗu yake nema. Amma na kimiyya kuma suna da nasu hanyar tabbatarwa cewa su za a auna jinin a ce eh, wannan ne uban shi. To kaga ga zamani ya zo ya ce eh, ga wannan shine wannan. Kai ko da ma kamara ne aka ɗauka cewa ga mutum an gan shi yana zina, ye musu kuma ya ce ba shi ba ne. A ƙa'idan musulunci alƙali bai da daman ya ce a je a jefe shi ya taɓa aure, sai ya kawo shaidu huɗu dole. Shaidan kamara ba zai wadatar ba, saboda ana iya murɗa hotuna, ana iya sa wani abu ya zamo kaman wane kuma ba shi ba. Ya sha faruwa ma, mun sha ji a TV ana wannan. To kaga wannan shine misali yadda ya kamata mu san dokokin shari'a daban, dokokin kimiyya daban. An bautar da mu ganin wata ne, in ba mu gani ba mu cika shi ya zamo 30, a rana ta gaba a ɗauka. Amma kimiyya sun tabbatar maka wata yana daidai wuri kaza yanzu, gobe zai kai wuri kaza, jibi zai kai wuri kaza, mutanen da suke gari kaza za su hange shi a daidai lokacin da ya ɗago ya kai kaza. Su sun tabbatar da wannan. To wannan sai ya zamo ba dalili ba ne da za a dogara da shi, har sai an dawo inda abin da aka rubuta ɗin nan a shari'a shine namu. Dan so da yawa akan ce yanzu ɗa a cikin uwarshi an gano bincike ya babbanta da abin da yake cikin hadisin nan da Imamun Nawawi ya kawo, hadisi na huɗu. Zai zamo gudan maniyi kwana 40, gudan jini kwana 40, gudan tsoka, har dai a zo a busa mishi rai ya zamo ɗa. Wasu su kuma a kimiyya sun gano saɓanin wannan hadisin. Babu yadda za a yi mu aje wannan mu ɗauki saɓanin hadisi, saboda ƙa'ida in shari'a har tana da abun faɗi kuma ta faɗi, to duk musulmin duniya bai da dama ya saba wannan, sai dai ya tsaya a kai. Wani bincike ya gano ya yi kaza, wannan kuma binciken shi ne na daban a babin mu'amala. Ta yi bayan wasu shekaru sai a samu wani scientist shi kuma ya ce ya gyara wannan binciken da wancan ya yi, ya gane da kuskure wuri kaza da wuri kaza. To shi yasa wannan gabar ita ce babban gaba da ya kamata jama'a su gane. Ba a yi musun ilimin kimiyya ba, yana nan, amma Allah bai aza mana ilimin kimiyya ba, Allah ya aza mana ilimin shari'a ne, kuma da shi zai tambaye mu ranar alkiyama. Don haka wancan na kimiyya su yi ƙoƙari su tabbatar. Don cikin dalilan wanda muka yi magana da shi yau shine me yasa ake cewa za a yi kusufi rana kaza kuma kusufin ya faru, wato wata da rana haɗuwansu da sauransu, eclipse da sauransu, ya zai ya kuma yake faruwa ɗin, shi wannan ya zama mai dalili. Duk wannan shari'a bata ce mana ga yanayin yadda za mu gane ko in wannan kusufi zai faru kaza da kaza ba. Don haka nan in shari'a bata ce komai ba, sai mu ma mu yi shiru mu bar shi. Amma inda shari'a ta yi magana, to ba za a yi wofintar da na shari'a a ɗauko na kimiyya a sa a gurin ba. Wasu fa sun kai ga cewa tsairan ababin da Allah ya faɗi a alamtara kaifa, suka ce a tafsirinsu da suka rubuta, wai sai ka fasara da jiragen sama masu sakin bama-bamai, ba tsuntsaye ba. Wai za a mana dariya, ya tsuntsu zai ɗauko wuta ya saki, daga ina ya ɗauko wutan, ya yi wa ke sarrafa shi? A ce musu jiragen sama ne suka zo suka saka musu bama-bamai. To kaga ƙoƙarin a burge yammacin Turai da wayewa, sai a yi ta Allah gyara kuma, ga abin da ya ce sai a murɗa, ga abin da ya ce sai a murɗa. Wasu kuma suka ce a za a ce sauro ne suka cije su, malaria ta kama su suka mutu. Bi ma'ana dai dole sai sun murɗa abin ya zamo daidai da wayewan duniya. Wannan daban, wannan daban. In Allah ya kai mu lokacin da za mu yi wannan bayani, duk za mu karanta akwal na malamai wanda suke ta ƙoƙarin rabe wannan kimiyya da kuma addini a shafin ibada na cikin gida, wanda aka ce ga yadda za mu yi bauta. Sha'anin kimiyya ya babbanta da sha'anin dokokin addini. Wannan shine gaban da ya kamata kowa ya gane ba, domin za su iya gamsar da kai cewa ga yadda abin yake a kimiyyance zai bullo.
Na zauna da wani basarake cikin manyan sarakunan Arewa, alhamdulillah, cikin manyan jama'atu kuma. Ya burge ni, ya ce wani ya zo mai da kwamfuta, ya nuna mai wani app yadda wata yake juyawa. Ya ce babu yadda za a yi wata ya bayyana a lokaci kaza, babu yadda za a yi wata ya fito lokaci kaza, saboda kaza da kaza da kaza za su kange shi. Ya ce yana mamaki ya za a yi a bar dokokin shari'a wanda aka ce a duba, in an gani an sami shaidu biyu amintattu a tabbatar. Ya za a yi a bar wannan ko da an gani an ce an zo an gani din, sai a ɗauki wai a ce kwamfuta ta yi musun ba za a iya gani ba, bayan lissafi ya kai 29. To wannan tunanin nashi ya bani sha'awa. Abin da ya kamata kenan mu tsaya a shari'a, dokokin da aka bamu. Amma wayewan zamani ba mai musunsu ba, amma kar a shigo mana da su a dokan ibada. A dokokin bauta ba za mu ɗauke su ba. Wannan a basu na ci gaban duniya. Su yi lissafin jirgin sama yadda zai tafi ya sauka wuri kaza, yadda ba za a yi karo ba, yadda duk waɗannan a yi su a mu'amala. Amma a mu wurin ibadanmu an riga an ba mu dokoki, kada mu ajiye su mu ɗauki waɗansu dokoki da tunanin wannan sun fi wayewa ko wannan sun fi zamowa zamani. Wannan dai abin da malaman fikihu suka siffanta a littafan fikihu, su za ka ɗauko ka karanta ka ji siffan alfijiri na gaskiya, ka duba za ka gan shi, babu wani wahala. Da suna ta cewa ba a gani, kuma duk in mun duba mu muna gani, har muna ɗaukan hoton shi ma.
Salamu alaikum.
Eh, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na Isha'i nake so a yi bayani a kai.
Na.
Ka gani shi isha'i wani lokaci ne yake shigowa, amma da kuke magana fijiri, mutum mai magana isha'i.
Na. Ka san
Wani lokaci ne yake doka shigan shi?
In ka ɗauki, kaga rana tana fitowa ta nan ko?
Na.
Tana faɗuwa ta nan.
Na.
To ƙwallon ranan kawai nake nufi, ƙwallon ranan. Lokacin da ƙwallon rana ya gama ɓacewa ba a ganin shi a fili, da ba wai a gaban katanga ba ne, a gaban katanga ne ba za ka ga komai ba. A filin da kake ganin ƙarshen sama da kuma ƙarshen ƙasa sun haɗu. To ƙwallon ranan ya sauka, yana sauka idan ka bai gani. Wanda inda za ka shiga kamar lift da zai ɗaga ka sama ko matakala da gudu, ƙila ka tafi wani wuri mai nisa, ta yiwu ka iya hango shi can. Amma dai wurin saukanta da gudu za ka gani, tana sauka da ƙarfi da sauri. Ko kana dawowa daga Zaria wani lokaci zuwa Kaduna, in kana kallon tana tafiya za ka ga yadda take tafiya da sauri a ƙarshenta. Nan da nan in ta zamo jan nan, nan da nan za ta tafi. To tana ɓacewa kawai shi kenan magarba ta yi. Amma in ta tafi za ta bar maka wani haske a sama ai. Za ga wani haske amma ba ka ganinta, amma kana ganin wani haske a sama. Wannan hasken shine shafaƙi. Wannan hasken da ta bari shafaƙi kenan. A inda kake tsaye kai ta kula da shi kamar awa ɗaya ko gab da awa, za ka ga wannan hasken ma ta tafi da abinta. To wannan hasken na ƙarewa ba ka ganin shi. Ka kalli nan, ka kalli nan, kaga duk iri ɗaya ne, duhunsu ɗaya, to isha'i ta yi. Saboda shafaƙi ya ɓace. Wannan shafaƙin shi ne ɓacewan shi ne yake sa abin nan isha'i ta yi. Don haka shi tsakanin magariba da isha'i bai cika tsawo ba. Kuma yawanci za ka samu ba mu da matsala da kalanda a nan, saboda agalabi ma sai ya daɗe da ɓacewa suke nuna yayi. Haka wurin faduwar rana ba a cika samun matsala da kalanda a nan ba, saboda sai ma bayan ranar ta faɗi da waɗansu mintuna yawanci suke cewa ta faɗi. Don haka waɗannan ba matsala ba ne. Inda matsalar take a subahi ne agalabi. Da la'asar ma muna da matsala da su a la'asar, amma shi ma ba wani mai muni ba ne, saboda sun daɗa wurga shi ciki ne, sun daɗa wurga lokacin ciki. Don haka in kai aiki da shi lokacin da ya yi ba a sallanka ba ta da matsala. Amma inda matsalar take, kai sallah lokaci bai yi ba, wannan matsala ce babba, sai an sake sallar nan. To su sun yi gini ne da alfijir na ƙarya maimakon alfijir na gaskiya, kamar yadda malamai suka faɗi. To wannan isha'i bai da wahalan ganewa, wannan ɗan haske da suke rana take bari a sama ta inda ta faɗi. Alfijir muna neman shi ta nan, ita shafaƙi a nan za mu kalle shi da daddare, ɗan jajaja da ko haske-haske da ta bari. Kamar jiya na ta kallon shi bayan an sha ruwa, Fari ya fito, a fari ne ba ja ba, yanayin.